Ka. Kuma wace irin gudunmawa kake nema a wurina?
Hajiya, duk inda na yi sai a dinga ce mun mun dace da ita. Duk waɗanda na gamu da su abokai na su dinga ce mun kai amma kun dace da ita. To kin ga kuɗi da kuɗi.
Gaskiya.
Asali da asali.
Haka ne.
Kyau da kyau. To kin ga hajiya ku ai ya dace ta so ni.
Zan maka iyakacin ƙoƙari zan same ta mu zauna.
Yawwa.
Kar ka damu. Ka tashi ka je.
Yawwa, dan Allah hajiya dai a taimaka min, dan Allah a taimaka ta so ni. Na baki lafiya hajiya.
To ka gaida
gida. Na baki.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Akwai magana da ganin ta ka san fa akwai magana.
Wannan ba Hashim ba ne?
Ai Hashim ƙararki ya kawo. Kuma ban taɓa gane Hashim ɗin nan ma yaro ba ne sai yau. Wai yana magana wai duk gari duk inda ya je wai ana cewa wai kun dace da juna, kyau da kyau, asali da asali, kuɗi da kuɗi. To kin ga auren irin waɗannan akwai matsala ba ƙarama ba. Saboda duk yayin da namiji ya aure ki ko ya sako wata riga yana takama shi mai arziki ne, ran da abin ya ƙare ba kuɗin zai iya sakin ki. Ko 'ya'ya nawa kuka haifa. Saboda daman yana tunanin cewar yana da kuɗi, kin ga kuɗi ne zai bashi mata, kuɗi ne zai sa a aure shi, kuɗi ne zai sa a zauna da shi dan dole ba dan soyayya ba. Kuma da ki auri Hashim wanda kin je kin ɗauko min talaka kin aura. Saboda talakan nan zai riƙe mutuncinki, zai kula da ke, ya kare miki ƙimarki. Shi isa wannan karatu ne a dunkule ya zo da shi. Ina so ki riƙe wannan a ƙwaƙwalwarki kuma ki gane halin maza.
Na ɗauka. Wai shi ɗan waye ne?
Ɗan Alhaji waye wai?
Alhaji Naira.
Naira gare su ba su da dala. Kuma kin san Annabi ya ce duk mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce shi wani ne to ba kowa ba ne. Ya ce kuɗi da kuɗi, kyau da kyau, asali da asali.
Babban magana.
An ce da maƙasau ba.
Akwai magana. Na ce
Allah miki zo nan.
Ya fi gana. Ya kallo gana. Kai da ganin sa.
Ɗanlami, kar ka ja mana faɗan da ba za mu iya da shi ba. Yanzu Ɗanlami ka rasa wacce za ka aura a garin nan sai 'yar mai kuɗi. Duk garin nan fa uwarta ce kaɗai ta fita zakka a cikin masu kuɗi.
Umma kenan. Umma nan da ita da uwar tasu sau nawa suna zuwa ƙofar gidan nan taimaka musu. Nan fa kawai na ma da kyar ma suka shawo kaina ma na yadda.
To ani abin da ne sa nake gaya maka haka. Kana ji ko? Kar ka ɗebo mana ruwan da zai dafa mana kai.
Ba komai. Amma umma idan ba ki so abin nan sai a haƙura.
A'a.
Dan ni ba zan yi abin da ranki zai ɓaci ba.
A'a, ni ba cewa ne ba na so ba.
Amma kin gani ita ta je ta buga wannan na bikin namu. Ita ta je ta buga.
Amma an buga?
An buga, ita ta buga shi.
Shikenan. Allah ya sa haka shine ya fi mana alheri.
Amin, amin.
Eh.
Aiki kina son kallon fina-finan turawan nan. Series ɗinki wai an gama ne?
Wallahi mu wannan series ɗin wai ba na biyu.
Salamu alaikum hajiya.
To.
Menene haka ka ɗauko
Abin da yake bani mamaki a jiya. Ta ce dama an kusa yin auren kusan ne hajiya.
Aure wani irin aure kai ba ka rabuwa da shashanci.
Allah ni na gano abin da ke ba ki gani ba. An kusa auren Husna hajiya. Dan Allah hajiya canja tasha ki kallo.
To bikin nata ake amarya ita?
A'a, dan Allah canja da ki. Dan Allah canja ki.
Bari in canja.
To.
Ai magana ma da nake gaya muku nan wannan hannun na ma kalanda ce ta bikin namu.
Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da ma kuka.
Wani banza ne wannan?
Abin a baza shi a duniya. Domin biki ne ba na ƙanana ba.
Kin san shi ne?
Biki ne na gani.
Yake ambatan sunanki?
Ita ta nuna tana so. Kuma kafin ma ta shawo kaina.
Ai na same ku hotonki.
Ta turo min mutane da dama wanda nake jin kunya da wanda nake jin nauyi kafin ma an yarda in amince sannan na yarda. Akalla mangal ma kaɗai sawunsa 15 kafin yana rarrahi na kafin in yarda.
Eh, wannan na a gaya wa sarki kan haƙiƙa.
Alhaji Dahir Mangal sawunsa 15 yana rarrahi na kafin in yarda in aure yarinyar. Banda ita uwar Hajiya, ita Hajiya Tangar uwar yarinyar. Idan ta rinka zuwan safe daban, na rana daban, na dare daban. Kai ba na bacci ba na sukuni sai da ta rarrahe ni na yadda na amince ni ce zan aure ta.
Masu kallonmu da sauraronmu, shirin Kallabi Tsakanin Rawana kuke ji kuma kuke sauraro daga gidan talabijin na BKD a kan mita 87. Kuma yau muna tattaunawa ne da Malam Ɗanlami wanda ya samu abin alkhairi zai auri Husna, wato gidan Hajiya Tangaran.
Kun san wannan?
Za mu koma.
Kalle shi sosai.
Na'am.
Aikin da zan baku a kansa bana so ku zo min da mishkila. Duk inda yake ku je ku neme shi. In ya bar Kano ku bar Kano. Ku kawo min shi gidan nan ko a raye ko a mace.
Ai fito ki magana ni talaka ne, amma kuma kafin ta sha kai na ta sha wuya.
Wuce ku je.
Wato kusan ce na ji daɗi ba ƙarami ba lokacin da har ta zo ta motsa.
Kin ga baby, na sha gaya miki irin wannan.
Ba ƙaramin amma ba zan iya kwatanta shi ba.
Ku je biki ku ta hotuna da hotuna. Ba ruwan Insecurity.
Domin kusan ita ta ninka ni.
Komai yanzu rayuwa ta canja, ana son taka tsantsan.
Lallahi na lallami na ta.
Eh, ba ku san da wa za ku je ku haɗu a gurin bikin nan ba. Ba abin da ya muku zafi.
Ƙofar gidan nan namu sai da ta kwana sau uku.
Ni na ce miki ni ban san shi.
Na fito da safe ita nake fara gani dan dai in amince.
Ita Husnan ko ita Hajiya Tangaran ɗin?
Ita Husnan. Ita kuma Hajiya Tangaran ɗin yanda take ɗin nan.
Tafi ka kawo ruwa mai zafi.
Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya. Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya kuma ta nemi ta dakan daddawa.
Wannan ɗora ta
To, ƙarshe za mu so mu nuna wa masu kallonmu yadda takardar bikin take domin su gani kuma su ma su. Jama'a, wannan dai shine hoton katin gayyata na auren tsakanin Malam Ɗanlami da ita Hajiya Husna, kuma wanda yake gayyatar kowa da kowa.
A nan gidan musulunci.
Lafiya? Lafiya kuwa? Lafiya mai gida? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka kai wani
Ka hannu ka hannu ka.
Kamar gidan nan, in ba so kake in ji kunya ba, ba za ka duba komai kai sabe ɗin abubuwan da suka kusa karewa, kai magana a tura direba ya je ya karɓo a sito ba. Sai ka bari kaya sun yi ƙarƙar sannan yau su kake min magana haka. Me yasa kake yin haka?
Na yi ne na sani Hajiya, Allah ba shi haƙuri.
Amma mun ya za ma ce kayan abincin gidan nan ya ƙare?
Ina ji shi da wasu suke ci ko?
A'a, ba hajiya. Kin san irin tsawon lokacin da shinkafa take, buhun shinkafa ke karewa, abin madara ke karewa, wane ne ke yayin za a ce kuma nan.
Dan Allah, dan Allah, dan Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu. Dan Allah, dan Allah.
Ku cika shi, ku cika kuma ku cika shi.
Kaga, ka san ni?
A.
Ka san wannan?
A.
Ka taɓa ganin mu? To me ya alaƙar mu da kai da ka ci mana mutunci a TV?
Neman abinci ne wallahi. Wallahi neman abinci ne kawai da tsautsayi da tsara kwana.
Ko lafiya?
Me ya faru?
Wallahi wallahi mama, kin san muna nan wajen ma'aikatan nan supermarket.
Eh.
Kin san hi dan Lami gurin aikin mu ɗaya da To muna tare kawai sai na ga an to wasu narka narkan mutane.
Eh, na sani mana. Ce sayayya suka zo mana a.
Sun zo sun yayi shi.
La illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina suka kai?
A mota Oho, ni ma kaina ban sani ba.
Na shiga uku, na lalace ne yan nan kai jama'a. Ayyo Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kar ki damu.
Bari dan wanke.
A'a, ina za ki je? Kar ba inda za ki je. Ai ina za ki je? Mu ne ya kamata mu je mu bi diddigi mu ji gurin da yake. In ki haƙuri.
Yanzu dan ƙwaya ɗaya ne ɗan Lami an samu shi a gaba, ni yan nan dai sai a to ake dai sai an gaba yansa.
Ya za a
To ka je abu da ka je ka to.
Ba damuwa, ki yi haƙuri. Zan je ni da ke gurin aikin namu ɗaya ne, zan bi diddigi duk in ji abubuwan da ke faruwa. Eh, duk abin da ya jiyo zan zo in same ki in gaya miki. Eh, ki kwantar da hankalinki. Eh, ba damuwa. Yawwa.
Yan nan na shiga uku na
Eh, kar ki damu. Eh, bari in je ni sai na dawo. Yawwa.
Kai da ganin sa ashe akwai magana.
Ikon Allah, muna zanne kalau.
Ka saka hoton ƴata a duniya a talabijin kowa ya gani?
Momi, dan Allah ki haƙuri ki rabu da shi. Baki ji ya ce miki abinci yake nema ba? Ni wallahi tausayin sa ma nake ji.
In ƙyale shi ya ci min mutunci, ya taɓa mutunci na da naki, in ƙyale shi? Malam, ka buga min hoton yarinya a kalanda, ka tara masu yaɗa labarai na duniya su haka ka ce wai an baka ita? Har an muku aure?
Tsautsayi ne da ƙarar kwana.
Ba dai tsautsayi ba, iska.
Nema abinci.
Kuma ka rasa duk a gidajen garin nan, ka rasa gidan da za ka yi hasashe tunanin ka ya baka sai na?
Kai Dano, je ka kawo masa ruwa ya sha.
Ruwa? Maimakon ki ce a kawo guduma inda za a daka shi da guduma.
Na ci ka kawo masa ruwa, kana da matsala fa na ci.
Ka sha ruwa. Yanzu mota za ta zo ta 'yan sanda, idan ka je can aka tura ka kotu, za ka yi bayanin alaƙar da ta yi mana wannan. Ka zuba mai ruwa.
Ya shi ke ɗaure.
Ashe ba zai sha ba.
Ya shi ke ɗaure ɗan kaka yanzu ne a gidan masu.
Malam, aje kar ka so mata bawa, na gaya maka. Ke ki rabu da ni fa. Wannan fa ba ƙaramin taɓa mana mutunci yayi ba fa. Ya fi ɓata min suna fa.
Hajiya.
Ka rasa gidan kwanan da zaka je ka yi sai gidan mu?
Da ba haka ba a kawo ni nan.
Hajiya, ya fara somar da shi tukuna.
Ka ji wata kalma kuma da ya faɗa.
Shi ne na ce miki dan.
Wai da ba dan haka ba ya zo nan?
Ka sha ruwa ne?
To ranki ne.
Yanzu kin ga in ya sha ruwa hankalinsa zai kwanta, zai gaya miki komai da komai, sannan ke kuma sai ki yanke masa hukunci.
Da duk ruwan jikina ya ƙare.
Hajiya.
A ina ka samu hotonta? Ita ce tambaya ta biyu. A ina ka samu hotonta?
Kawai dai tsautsayi dai kuma sula dai Allah zai kawo ni nan.
Da ajali ka ce da ajali kuma dan kashe kana ne.
Wannan duk ba dabara ba ce, shegantakar talaka. Shegantakar talaka da kake gani. Talaka?
Wai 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 wai.
Ki rabu da ni fa, kin ji ko? Malam.
Talaka ne.
Guys, ku zo ku fita da shi.
Zan iya zuwa ranki.
A'a, zuwa a fita da shi.
Wallahi zan iya zuwa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Iyakacinsa bakin gate ɗin.
La.
Ku kai shi tsallaken titi, ku je ku fita da shi.
Dano! Dano! Ba je ki ba, ba ki magana. Abin da Dano yake yi?
Ɗale shi ya mora. To ya isa haka ni kaka je ka murɗa ƙafa.
Wallahi gobe
Ya isa. Kai ƴan bal ɗin nan ba zuwa kake ba, ba ka fita wani ka
Ga na fara nan hajiya. Na haɗa kai gijin da wajen. Ai ke kika ma ki jawo mun Allah kike cewa ƙyale shi.
Cewa yayi Ji bai ce wallahi wa abinci yake.
Me yasa kika yi haka? Ya ina doka kina zartar min da hukunci saboda me? Eh? Kuma kina ganin kalarsa. Irin wa'annan shakiyan mutanen in aka ƙyale su gaba sai auren ya tashi da kakin ki ma ce bin sa nake ina ce mai I love you.
Sauro ma gidan mutum ka hajiya.
Danna subscribe Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.